Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tattaunawa akan mu'jiza Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon binciken ilimi da fasaha da ci gaban ɗan adam, wato al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim. A baya mun yi magana akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani a cikin suratul Hadid, ya bayani akan jigon fasaha da ci gaban ɗan adam da kuma wato ƙarfi da ɗaukaka da yake samu sakamakon sarrafa ƙarfe, da kuma yanda Alkur'ani ya nuna mu'jiza ta bayanin wani al'amari, ya faɗi abin da ɗan adam bai san shi ba sai baya bayan nan ko yake ƙoƙarin gano shi. A yau kuma magana da za mu yi ita ma tana alaƙa da abin da muke rayuwa da shi a yau, abin da ya shafi musamman sufuri da tafiye-tafiye. A wannan zamanin duk wanda ya shiga jirgin sama, daga cikin abin da zaka ji ana faɗa, zaka ji mai gabatarwa musamman ko kaftin ko kuma ɗaya daga cikin jagororin wanda suke wato ba da umarni a cikin jirgin sama sun ce maka misali, bayan ya muku gaisuwa sai ce, "In the unlikely event that we experience a sudden change in cabin pressure, oxygen mask will drop down from the panel above your seat." Bayanin da yake cewa shine in aka samu rashin sa'a wani abu ya faru na wato abin da suke cewa drop down in sudden change in cabin pressure, in aka samu canji na yanayin wato iskar da ke cikin jirgi, to za a saukar da mask wanda za ku sa a hancin ku domin iska ku samu sauƙin yin numfashi. Na tabbata da yawa daga cikin wanda ya shiga jirgin sama ya san wannan maganar, wani ma ko ya saba ko sauraro ma bayan ana yin bayanin. Amma ka tambayi kanka me ake nufi da sudden change in cabin pressure ɗin nan? Kuma ka san me alakarta da Alkur'ani da kuma yaya Alkur'ani ya suranta wani al'amarin? To wannan shine maganar mu a yau. Abinda masana suke faɗa na kimiyya da fasaha a wannan zamanin suna cewa, wanda kuma wannan bincike ne da ilimi ya tabbatar da shi, cewa a wannan wato in dai dan adam yana bayan ƙasa, to akwai iska da ke cikinta wanda ake cewa atmospheric air ko atmospheric pressure. Da haka yana cikinta kamar mutum yana ninkaya ne a cikin ruwa. Kamar da mutum ya shiga cikin ruwa yake ninkaya, ruwan zai lulluɓe shi kuma ya riƙa jin nauyin ruwan a kansa in yana ƙasa. To haka na lokacin da kake cikin iska bayan ƙasa kenan, akwai atmospheric air, akwai iska da take kewaye da kai wadda kake yawo a cikinta, wadda ice kake shaka kake fitarwa a cikinta. To ita wannan iskar da kake shaka a inda kake a bayan ƙasa tana nan daidai abin da kake buƙata. Da haka zaka shaƙe ta cikin sauƙi ka fitar da ita cikin sauƙi, saboda mai dama kana inda kake amfani da ita. Amma binciken ɗan adam sai ya nuna cewa lokacin da mutum ya fara hawa sama, kamar misali ya fara hawa tsauni, yana ƙara yin sama, nauyin iskar yana raguwa, don haka ƙarfin iskar da yake iya samu tana raguwa, sai ya ja da ƙarfi. Shi sanya ma masu hawa sama kamar da su hau mountain suke ɗaura wani abu na oxygen domin su rage ma kansu matsala. To ana ƙara sama, ana ƙara sama, har sai an kai lokacin da ma misali da mutum zai kai wani ƙololon sama kamar irin mountains masu tsawo matuƙa, kamar irin mountain Kilimanjaro ko mountain Everest, to zai kai inda ba zai iya numfashi haka kawai ɗabi'atan ba. Saboda me? Saboda raunin da iska take da ciki da take da shi, har ya kai zai iya kaiwa a wannan lokacin wanda shine kusan level din da jirgin sama yake tafiya akan sa, 33,000 feet. To in ya kai wannan level din kamar 10,000 kilometers kenan, kilomita 10 a 10,000 meters, kamar da kilomita 10 a bayan ƙasa. To duk wanda ya ɗaga ya sama kamar kilomita 10, to iskar da yake shaka a nan wurin bata kai 1 bisa 5 ɗin iskar da yake buƙata ba. Da haka inda za a bar shi da wannan yanayin da ya numfashi a cikinsa, zai gama da matsaloli masu yawa. Na farko dai raunin iskar, da haka zai kai ga abin da ake cewa hypoxia, wato raunin iska a cikinsa, wanda wannan yana kaiwa ga ma hatta an samu jiragen da suka yi hatsari saboda irin wannan matsala din, har gaba ɗayan jirgin ya haɗu ya faɗo suka rasu. Haka nan na biyu kuma zai samu physical discomfort. Baya ga wannan ƙarancin iskar da zai kawo masa matsala, ya kasa fahimta inda yake, kasa ma ya wata ya sume ma saboda wannan. To akwai kuma physical discomfort saboda ba zai iya tsayawa daidai ba, sannan zai samu wato rudani a cikin wannan ɗinsa. Ƙarshe ma zai iya samun illa da su same shi sakamakon wato raunin iskar da ke tare da shi, a cikin barotrauma. To duk wani abubuwan da ɗan adam yake gani yake kuma sanin sa a wannan zamanin, wanda bincike ne ya kawo haka, musamman da aka ci gaba ake tafiya har a jirgin sama ake hawa, wato tafiya ma har a fitar daga bayan ƙasa a yadda dan adam yake claiming yake faɗa, in ya tabbata ya je wasu wurare ma wajen wannan bayan ƙasa din kamar duniyar wata ko wani wuri daga cikin sararin samaniya. To duk wayannan abubuwan da dan adam ya same su a wannan 'yan shekaru 50 ko ƙasa da haka baya, to a baya in ka koma tarihi kenan, ka binciki masana a wancan zamanin kamar Greek philosophers ko kuma sauran wanda suka yi bincike na wato kimiyya da wannan da abubuwa na wato rubuce-rubuce a zamanin da ake ce musu Middle Ages, wato kamar da shekara 500 bayan akwai Annabi Isa alaihi salam, har bayan zuwa Annabi Isa alaihi salam har zuwa kusan shekara 1500 na baya, babu wani wanda ke da wata fahimta akan wani al'amarin kwata-kwata. Domin asalin abin da ake cewa atmosphere, ita wannan inda muke rayuwa a cikinta da iskar da wannan bayanin da na yi gaba ɗayansa, babu wanda ya san shi kafin zuwan shekara 1600, ma'ana shekara ta 1600 Babu wanda ya san wani har zuwa wani lokacin. Sai bayan wannan ne a cikin 17th century aka samu bincike-bincike wanda ya hada da wato binciken da wani daga cikin masana ake ce masa Evangelista Torricelli Sele yayi, wanda ya gano barometer da sauran abubuwa makamantan wani abubuwa din, wanda dalilin haka ne irin su Blaise Pascal da makamantan suka yi bincike, wanda dai a ƙarƙashin wannan ne a zamanin yanzu aka kai fahimtar wani abubuwa din har ta kai aka gane wani abubuwa din. Kuma daga baya, bayan an fara yin jirgin sama, shi ma a jirgin sama a karan farko ana tafiya ne ƙasa ƙasa. Daga baya aka yi jirgin da ke tafiya can kololin samaniya kamar da muka sani, hanyar kaiwa 33,000 feet. To a wannan lokacin ne buƙata ta kai ga cewa saboda iskar ta yi karanci a wannan lokacin, aka fara wannan bincike na zamani domin gano yadda za a yi wato a samar da abin da zai ba wa ɗan adam numfashi na fahimta wato mai sauƙi kuma ba tare da takura ba. Shine wancan abin da muka fara da shi na cabin pressure ya taso, sai ya zama cikin jirgin yanzu abin da ake masa iska ake samu a hura, wato a daga ƙarfin iskar cikin jirgi din yadda za ta dace da bukatun wanda ke ciki, sakamakon cewa a wajen cikin jirgin akwai matsala. Shi sa ake ce masa decompression. Wato aka samu matsala ko hujewa ko ballewa ko wani ɓangare na wani abu ya samu matsala a cikin jirgin sama din, sai zama iskar da ke ciki tunda tana da ƙarfi kamar silinda ce ta gas, in ka buɗe ta zai fice da sauri. To haka sai iskar ta fice gaba ɗaya. Shine abin da muke ji masu cikin jirgin sama suna sanar da mu cewa inda an samu irin wannan matsala ɗin nan da nan za ka ga oxygen mask ta faɗo, ana so ka sa a hancinka don ka shaƙi numfashi normal ba tare da matsala ba, domin kuma a kauce ma samun haɗari wanda zai kai ga rasuwa da mutuwa da rasa rayuka. Wannan a jimlace shine abin da ɗan adam ya sani a yanzu sakamakon ci gaban da ya samu a wannan century din da muke ciki. To amma me Alkur'ani ke magana dangane da abin da zai samu dan adam zai samu kansa da a ce ya samu kansa irin wannan yanayin? Ma'ana Alkur'ani da ya zo bayani akan yadda dan adam zai in ya shiga cikin sararin samaniya kamar yadda muke ji yanzu sakamakon wannan binciken da muka yi da dan adam ya kai gare shi, sai Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah ya nufin, wato wanda duk Allah ya nufin shiryar da shi, sai ya yalwata kirjinsa, ya yashrah sadrahu lil islam, sai ya yalwata kirjinsa domin karɓar musulunci. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Allah ya ce duk wanda kuma Allah ya nufin batar da shi, sai ya sanya kirjinsa ya kuntace a kuntace ainun kamar wanda yake yunkurin hawa sama. Kamar haka ne Allah yake sanya bata akan waɗanda ba sa yin imani. Ku duba yadda Allah ya sifanta wannan al'amarin kai tsaye, cewa ya ji alsadrahu dayyiqan harajan, zai sa kirjinsa ya takure ya matse, ka annama ya sa'adu fi sama, kamar wanda ke tafiya a sararin samaniya ko wanda ke ƙoƙarin yunkurin hawa sama. Kamar wato Allah tunda shi masanin komai ne, gaibu alimul gaibi wa shahada, yana sanar da mu ne cewa duk wanda ya yunkurin tafiya sararin samaniya, duk wanda ya ƙoƙarin yayuwa a cikin sararin samaniya, duk wanda ya tafiya ya shiga cikin sararin samaniya, to zai samu sadruhu dayyiqan harajan, kirjinsa zai kuntace, zai samu matsala ta numfashi, ba zai iya magana wannan ba cikin sauƙi. Tunda Allah shine masanin gaibu da ɓoye, sai ya gaya mana wannan, sai yake kwatanta mana halin da wanda yake kafirci, Allah bai nufe shi da shari'a ba, zuciyarsa da wato take karɓar musulunci, sai kirjinsa ya cure ya samu wannan matsalin da kuma wato kuntun kamar yadda wancan bawan Allah yake samu. Baya ga sanar da mu da bayanin ni'imar da ke cikin wato imani, wanda zai sa zuciyar mutum ta sake, ya sa mutum ya samu kwanciyar hankali, ya samu wato nutsuwa, ya samu farin ciki, wanda wannan aya take bayyana mana kamar da alam nashrah take gaya mana cewa manzo sallama Allah ya sauka masa da alqur'ani, ya buɗe masa kirjinsa, ya bashi faɗin ƙarfin hali, ya bashi imani da kwanciyar hankali, kuma duk wanda ya bi hanyar zai samu wannan farin cikin da kwanciyar hankalin. To a nan wurin sai Allah yake gaya mana cewa haka nan kuma duk wanda ke kafirci shi kuma akasin haka ke samu, zai samu sadrahu dayyiqan harajan. Shi yasa zaka ji da yawa daga cikin waɗanda Allah ya masa arzikin musulunta da kuma to karɓar musulunci da shigowa cikinsa, za su gaya maka halin da suka samu kansu kafin shigowa musulunci, sai ka ji suna yawan ambata wannan kalma ɗin. Sai ka ji mutum ya ce ya yanke cewa ne kawai zai je ya kashe kansa, ya yanke cewa babu wani abu da ke da amfani a wannan duniya gaba ɗaya. Ko jiya na ji na karanta na saurari labarin wata baiwa Allah, abin da ta ba labari kenan. Ta ce abin da ya sa ta musulunta kawai ta fito daga gidanta za ta yanke yau za ta kashe kanta, amma sai ta yanke cewa bari ta je ta yi wa kanta salon ta gyara kanta domin ta mutu cikin sifa mai kyau. To da ta je salon din ne, sabon salon ne, ba taɓa zuwa gurin ba, sai ta ga wadda take kula da salon tana ta murmushi, tana farin ciki. Sai suka gaisa, take tambayanta. To dai daga nan suka fara magana, ta yi mata magana musulunci, ta yi ta karanta alkur'ani, shikenan sai kirjinta ya buɗe, wannan damuwar ta fice mata. Kaga sai Allah ya sifanta mana halin da wanda ba musulmi yake shiga ciki saboda rashin imani da Allah da gaskata shi, cewa yana samun kirjinsa dayyiqan harajan, cikin kunci da takura. Na ɗaya kenan. To.
To kuma a ɗaya gefen kuma sai ya gaya mana kwatankwacinsa, misalinsa ga abin da wancan a lokacin ma ba lallai a iya gane shi ba. Amma a yanzu da muka ci gaba na samu ci gaba na zamani, sai ga Alkur'ani ya bayyana cewa lallai hakika ka annama yas'adu fi sama, wanda ke yunkurin tafiya a cikin sararin samaniya, abin da ya samu kansa a kansa kenan. Kamar wato Alkur'ani, kamar da muka faɗa, ya ƙara fitowa fili, mu'jizar Alkur'ani ta ƙara bayyana sakamakon wannan ci gaba da wannan ilimi da wannan bayani da ya bayyana ga ɗan adam bayan ya samu wannan ci gaba. Wannan kaɗai ya isa ya gwada mana cewa lallai hakika wannan littafin littafi ne da aka saukar daga wanda yake Allamul Ghuyub, khaliqus samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda kuma aka saukar masa da shi. Wa ma yantiqu anil hawa, ba san zuciyarsa yake faɗa ba, abinda duk yake faɗa abu ne da Allah subhanahu wataala da kansa ya saukar da shi a gare shi, wanda manzo wanda kuma shine kaɗai hanyar samun shiriya da samun ɗaukaka. Da haka mu sake koma mu karanta wannan ayoyi mu ji abin da Allah yake faɗa a cikinta, sai kuma kowa ya sake tuntuntuni akan ya zai ɗauki izina da darasi daga cikinta, ya kuma zai amfana da wato shiryar da ke cikinta. Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah ya nufin shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya buɗe kirjinsa domin ya karɓi musulunci, ya yalwata masa kirjinsa ya karɓi musulunci. Ma'ana kenan duk wanda ke son Allah ya shiryar da shi, abin da yake buƙata shine kada ya zama ya ɗauki matsaya, ya saki zuciyarsa, ya yalwata kirjinsa, ya karɓi gaskiyar da yake sauraro, ya bincike ta, ya karanta ta, ya fahimce ta bi idhnillahi ta'ala. In dai Allah yake nufi, in dai ya saurara da gaske, to Allah shi kuma ba zai tabar da shi ba, zai gwada masa gaskiyar da ke cikinta. Da ɓangaren ɗaya kenan. Kai kuma da Allah ya maka ni'imar musulunci, ka gane cewa ba karamar ni'ima bace, ba dabara ka bace, Allah ne kadai ya ga dama ya buɗe kirjinka, ya samar da kai inda zaka fahimci musulunci, to ka riƙe shi ta wato hannu biyu. Sai ce wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan haraja. Amma duk wanda Allah ya nufin batar da shi, Allah bai nufe shi da shari'a ba, Allah bai kaddarta masa samun shari'a ba, sai kirjinsa zama dayyiqan harajan, sai ya kuntace, ya takure, ya ki karɓar gaskiya. Wannan kuma ba wai sai shari'a ta gaba ɗaya ta shiga musulunci ba. Haka nan wanda Allah bai nufe shi da barin saban Allah ba, ga gaskiyar ana gaya masa, ana masa nasiha, ko da musulmi ne shi kuma sai ya ki barin saban Allah ne ya ta aikatawa. Shi za ga musulmi amma yana saban Allah, ga mutum an gaya masa gaskiya ya kasa karɓar ta. Domin me? Saboda wannan matsalar da ke cikin zuciyarsa. Ashe yana buƙatar mu riƙa roƙon Allah ya buɗe zukatanmu, ya sare mana wato karɓar gaskiya da gane ta. Ka annama yas'adu fis sama, Allah ya ce kamar ka ce yana yunkurin tafiya a cikin sararin samaniya ne, kuntace ainun, kamar yanda yake wanda yake yunkurin hawa sama. Sai Allah ya ce kadhalika yaj'al Allahu rijsa 'alal ladina la yu'minun, haka Allah yake sanya bata a cikin wato waɗanda ba sa yin imani. Da haka in kana so ka samu shiriya, sai ka koma ga Allah subhanahu wataala, ka roki taimakonsa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, kar ka batar da zukatanmu, kar ka karkatar da su bayan ka shiryar da mu, kai ne mai shiriya. Allah kai mana shiriya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.